Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Rahama Abdulmajid, mace mutum. A yau na zo muku da albishir. Wato shine na gaya muku cewa mun samu maganin coronavirus, maganin da ba ma buƙatar kashe ko naira 1, maganin da ba ma buƙatar kashe ko sisi, maganin da baya nufin cewa mu kashe ƙwayar cutar a jikin mutum ɗaya mu bar shi, a'a, mu kashe ita baki ɗayan ƙwayar cutar. Wani irin magani ne? Na san masu kallon mu za su zaƙu su sani. Wannan magani ba komai ba ne, shine zama a gida. Hakika da zamu zauna a cikin gida mu kulle kawunan mu, mu bar coronavirus a waje, to coronavirus za ta mutu da kanta, domin babu cikin ɗan adam da za ta iya samu ta rayu. Hakika ku sani cewa coronavirus tana iya rayuwa ne kaɗai in ta samu cikin jikin ɗan adam, amma idan dai ba a jikin ɗan adam ba, ko a kaya, ko a ƙarfe, ko a mukulli, ko a katako, ko a dandamalin ƙasa, coronavirus ba ta iya yin fiye da kwana 3. Wannan ƙwayar cuta za ta mutu da kanta ba tare da mu yi ƙoƙari mu hana wannan ƙwayar cuta jikinmu, mu hana ta jikunanmu, mu kasance a wajen da ba za ta iya shigowa ba. Kwana 14 kacal ya kamata mu saboda yaƙar coronavirus. Dalilin da zai sanya mai kwana 14 ma shine saboda mu ji in akwai wanda ta shiga a cikin jikinsa take rayuwa, to kafin kwana 14 jami'an lafiya za su iya sanin inda yake kuma su zakulo shi su je su magance masa ita. Amma wacce take kan iska bata ga ta shiga cikin jinin mutum ba, to za ta mutu kafin wannan kwanakin. Dan Allah mu daure, mu ba da dama mu zama likitocin kanmu, mu ba da kwana 14 kacal mu yaƙi coronavirus. Wannan zai ba da daman coronavirus da bata shiga jikin ɗan adam ba ta mutu, wacce kuma ta.